الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha da kuma wannan fili na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka yi a darasinmu na baya wancan sati, na mana alkawarin insha Allahu za mu ci gaba da bibiyan darasin da muka fara, wanda mun fara su kashi na farko zuwa na 20 akan tarbiyya. Yanzu kuma mun yi 21 zuwa 25 akan abubuwan da dai suke kalubalantar tarbiyyar mu a zamanin mu na yanzu, wanda shine muke ce ma social vices. So kaɗan daga ciki shine wancan sati ko satuttuka biyu uku da suka wuce mun yi magana akan yadda 'yancin mata ya shigo cikin zamantakewan gidajenmu da irin ƙalubalen da yake ta haddasa mana, musamman akan tarbiyyar zaman cikin gida da na yaranmu. To wannan satin kuma insha Allah, kamar yadda na mana alkawari, mun yi maganan akan duka wannan 'yancin matan suna faɗa ne akan abubuwan da shari'a ta bai wa mata, akan cewa mata ba a ba su 'yanci yanda ya kamata kenan, su masu 'yancin mata suke ga ya kamata a ba su ba. To wannan yana daga cikin abin da ya sa yau muna gayyato mana Dr. Aisha daga Gombe State University domin mu tattauna akan menene ma matsayin matan kafin musulunci, menene matsayin matan lokacin musulunci da ya zo shi kenan, lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ma in ma mun samu rana da lokaci insha Allah har da kalubalen da a yanzu a 21st century insha Allah muke da shi akan wannan matsaloli da suka shafi matsayin mata din insha Allah. So malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So dokta, za mu yi insha Allahu bayani ne kamar yadda na yi miki summary din abin da ya faru a baya. So insha Allah ina son zaki dan yi mana ƙarin bayani. Doctor cha Islamic Studies, na manta ban faɗa ba. So ina son ta ƙara mana bayani tun da su ne masu yin history, masu yin tarihi akan dai abubuwan da ya shafi musulunci, kuma musamman ma abubuwan da suka shafi mata. To insha Allahu yau muna so mu tattauna ne akan abun da ya shafi matsayin mace kafin musulunci, ma'ana kenan lokacin jahiliya, menene matsayin mace, wanda kenan ta nan ne in muka san shi za mu ga bayan musulunci ya zo tabbatar da wancan aka yi ko kuma gyara shi aka yi ko ma wa'insu ma cire shi aka yi gaba ɗaya. To wannan shine abin da muke so insha Allah yau mu tattauna. So zan ba wa malama minti 10 zuwa 15 ta mana bayani sosai akan matsayin mace kafin musulunci insha Allah. Dokta, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah da ya nufe mu da samun lokaci da zamu zo mu gabatar da wannan bayani, wanda ba wai abu ne wanda ba a san shi ba, abu ne wanda aka sani, tunatarwa ne. Allah yana faɗa cewa fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa za ta amfanar da shi mumini. Kamar yadda malama ta faɗa, ana magana akan 'yancin mata kuma abin da musulunci ya yi wa mata, ko kuma yanzu za mu duba mu ga menene matsayin mata kafin zuwan addinin musulunci. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai addinai, akwai addinin Kiristanci, akwai addinin Yahudu, akwai kuma jahilan Larabawa da suke rayuwarsu. Dukkansu kowanne akwai irin yanayin da suka kalli mata da yadda kuma suka ɗora mata a irin al'amuransu. Misali, za mu iya kalla idan muka ce a addinin Kiristoci, a cikin Christianity akwai yadda suka kalli mace, a addinin Yahudawa akwai yadda suka kalli mace, a addinin Zoroastrian misali in ka tafi Fasha akwai yadda suka kalli mace. Mace a wancan lokacin ana kallon ta kamar baiwa, ta zamanto kamar wace ce wadda ita ba abin da za ta yi in banda ta zama ta yi ta miƙa wuya ga mijinta, shine kawai ita iyakaci nata kenan. Misali a Christianity, kamar a Genesis, suna maganan cewa ita mace kamar tana da ɗaukan wasu ɗawainiya ko wani burden na misali wahala ne ta ɗauki ciki, sannan wahala ne ta yi haihuwa.
Sannan ita kuma ta zamanto tana subservient to mijinta. To duka gaba ɗaya ita a rayuwanta wahala akan wahala da kuma ƙarin ɗawainiya wadda za ta ɗauka. Kenan yana nuna mana cewa kenan ita kenan babu wani abu mai daɗi da aka bata. Ɗaukan cikin da za ta yi an nuna shi wahala. Ibn da Qur'ani ya kawo cewa wahala take ɗaukan ciki, to amma na kuma wahalan ai ba wahala ne a cikin shi kamar yadda su suke bayani ba. Akwai wani daɗi a cikin shi, akwai bautar Allah a cikin shi, akwai ƙara samun yaɗuwan al'umma a cikin shi wanda lada za ta samu. To amma ba su kalle shi ta wannan ɓangaren ba, sai suka kalle shi ta wani ɓangare daban. Sai kuma suka sake duba, suka kalla, suka ce to ita mace a misali a Zoroastrian religion, me suke kira Ahura Mazda, wani kaman god ɗinsu da suke bashi. God ɗinsu ya yi tunanin, wai ya yi tunanin menene zai ba wa ɗawainiyan hayayyafa a cikin halittunsa misali ko, subhanallah, wannan tunanin su ne, a cikin halittunsa me zai ba wa ɗawainiyan hayayyafa, sai ce to bari ya bai wa mace. Kamar wani abu wanda kamar a littattafansu, even though ba za mu ce Zoroastrian ba addini ba ne, a baya aka koma za a ga cewa wani religion ne amma ya zama gurɓatacce, suka kawo wasu abubuwa suka shiga a ciki suna bauta ma wuta. To sai suka kalle shi a matsayin kawai ita mace Allah ya bata cewa ita ce mai ɗawainiyan haihuwa. Shikenan, ita banda ɗawainiyan haihuwa babu bata da wani abu da za ta yi.
Bata da wani
To wannan kenan. Misali idan muka kalla za mu ga a Turawa na West mace ba ta da wani 'yanci kwata-kwata. Ita bata mallaki kanta ba, ita tana zama kamar baiwa ce a tattare da mijinta. Ita bata mallaki dukiya ba, ita ba za ta iya shigowa ta yi mukami ba, ita ba za ta iya yin siyasa ba, ita babu abin da za ta yi illa iyaka ta zauna a gida sai yadda mijinta ya da ita. Dukiyanta ba nata ba ne, na mijinta ne. So wannan a wancan gefen kenan. Kenan muka kalla sai mu ga akwai addinin Krista, akwai addinin Yahudu wanda Allah ya saukar, amma an samu malaman wa'annan addinan sun zamanto ba su bi abin da Allah ya faɗa ba, sai ya zamanto ya gurɓace. Ana kuma ɗora mutane akan wannan gurɓatacciyar tafiya. Kuma watakila ana kallon al'adun mutane, tunda an yi zamanto namiji shine ke sama, yana da ƙarfi ya fi mace, halitta ba iri ɗaya take ba. To sai ya zamanto son zuciya irin na ɗan adam, sai ana danne ta, kuma ba ta isa ta yi magana ba, ba ta da bakin yin magana. To idan muka dawo muka kalla jahilan Larabawa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ba za mu ce a jahiliya ba su da wani abu mai kyau ba. Suna da abubuwa masu kyau, suna da akhlaq ɗinsu wanda musulunci ya ƙarfafa, ya inganta su. Akwai wanda aka yi gyara, akwai wanda aka cire. To idan muka kalla sai mu ga to jahilan Larabawa ya suke rayuwa kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addinin musulunci ya kira mutane. Ya mace idan aka haife ta bakin ciki ake. Wa idza bushira ahaduhum bil untha, an masa albishir matarsa ta haifi ya mace, sai ya mai ya ɓata rai, ya tsume. Shi me yayi tunanin shi an kawo masa burden, an kawo masa liability, an kawo masa damuwa. Saboda me? Ita batta da ƙarfi da za ta fita a yaƙi, tun da irin yanayin rayuwarsu, clan clan ɗinsu yaƙi ne tsakaninsu, a ta yaƙi, a ta gada, a gaji yaƙi.
Wanda suka fi ƙarfi.
To za ka gaji yaƙi kuma in dai za a gaji yaƙi, ai mata ba za su je yaƙi, maza ne za su je yaƙi.
Ba za su je ba.
To ita mace in aka haife ta sai a ga to me yasa za a haifa masa mace, ita tun da dai bata da jaruntakan da za ta je a yaƙi da ita, balle a samo ganima. Ɗaya kenan. Na biyu, idan aka yaƙe su aka ci su da yaƙi, ita mace ana ganin kaman za ta kawo tozartuwa ko wulaƙanci ma al'umma, saboda za a ɗauke ta a matsayin baiwa.
Baiwa.
A tafi da ita wani guri ta zama baiwa. To sai ga to shi an kawo masa kaskanci a cikin family shi. Saboda haka to me zai yi da ita? Ko dai ya riƙe ta a wulakance, a tumsiku fil hun au yadsuhu fit turab, ko dai ya riƙe ta a wulakance irin Ko kuma dai kawai ya binne ta da rai.
Na'am. Ko kuma ya binne ta.
Wa idal ma'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Zambi
Haka Allah ya faɗa. Idan wanda aka binne ta da rai aka tambaye ta menene laifinta, ba ta yi komai ba, ba abin da ta yi, haka kawai ba a son ta saboda kasancewar ta ya mace. To a abubuwan da suke, ita ya mace ba ta gado. Ba za ta yi gado, Sai dai a gaje ta.
Sai dai a gaje ta ma.
Wala tankihu ma nakaha aba'ukum ko ai a da idan uba ya rasu, mutum zai gaji ya dukkaninsa a matsayin mata. Abin yayi muni. Ya dukkan ka matar babanka sai ka gaje ta, ta zama matar ka kai ma. Wannan al'ada su ce wadda suke kana ji kana gani dan mijinka ne, amma wasu ya zama kuma ya zama mijinka. Akwai kaskanci ai, akwai wulakanci, akwai tozartuwa a ciki. Ba za ta yi gado ba, sai dai a gaje ta. Sannan ita ba ta da property, tunda yadda suke rabon gadon su ma ya danganta, ko dai eldest son ya gaji komi, Ko kuma dai a clan, ko kuma wani promise da suka yi wa junansu, wannan ya gaji wannan, wannan ya Duka da irin ya danganta ga yadda clan ɗinsu ta tsara yadda za ta yi rayuwa, tunda su ba su da wani gamammiyar abu.
Ya gaji wannan. Shimfiɗaɗɗen abu, eh.
Kawai kowanne da nasu irin zama dai na kara zube haka suke.
Babu.
So mace ba ta da wannan daman da za a ce ita ta fito fili ta yi wani abu. Sai dai a hakan ana maganin cewa akwai mata wayanda su kuma suna fitattu a ciki, irin wayanda suke well to do haka, to sukan dan fita daban, amma majoritin su a cikin wulakanci suke. Sannan mace ita kuma za a iya aurenta kawai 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 kawai. Maza misali suna da wannan, mace za ta iya zama kaman zaman kawai take yi, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo. Shi ma wannan kaskantar da kai ne da wulakantar da kai wanda su suke yin shi a wannan lokacin ba su ɗauke shi a matsayin wani abu ba, even though wani abu ne wanda za ka kalla akwai wanda ba za su yarda su yi ba, akwai wanda kuma ba su ɗauke shi kaman wani abu ba ne wanda zai zama zai dame su.
Sosai. Abu ba.
To ba ta gado, sai dai a gaje ta. Economically ba za ta mallaki komai ba. Idan aka ce yaƙi za a je, ita ba ta da ƙarfin da za ta je a yi wannan yaƙi da ita. Saboda haka sai ana mata kallon ita ba kowa ba ce. Idan aka haife ta ya mace, sai ana mata kallon to ita ya mace kawai abin da za a haife ta a aure ta shine ta haifi 'ya'ya maza. In dai za ta yi ta haifan 'ya'ya maza, to haka ake so ta haifi 'ya'ya maza. To abin da ba su gane ba kuma shine 'ya'ya mazan daga ina suke fita?
Sosai, daga wajen matan ne tun da
Tunda Allah ya halicci mutane guda biyu, biyu ne za su samu sannan a samu ɗaya. To biyun da za su samu a samu ɗaya, ɗaya zai ba da namiji, ɗaya zai ba da mace, according to yadda science ta gano.
So dole sosai, kuma dole za a haɗu.
To shi ne zai ba da namijin kafin nan ita ta haifi namijin. Amma in ita ta haifi ya mace, sai a mata kallon me yasa za ta haifi ya mace, saboda ita ba kowa bace da za ta yi abu.
Sosai wannan.
Amma abin da ake mantawa kuma shine ita din ce matar taka da kake tare da ita.
Sosai sosai.
Ita ce mahaifiyarka kuma. Amma kuma ita in ka haife ta sai ka ji baka ƙaunar ta, baka son ta.
Sosai sosai.
To irin wannan rayuwar suke yi na wulaƙanta mata da tozarta mata da cin zarafin mata da kallon mata kaskantattu wanda ba su kai komai ba.
Ba komai ba. Sosai.
Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ko ya zo shi.
Sosai. Sosai. Lallai tabbas. To gaskiya mun ji a taƙaice dai ga irin yadda malama ta ba mu a tarihi yadda mata suke kafin zuwan musulunci, da daga dai jahilai din har waɗanda suke sauran addinai din, wanda kai mace ma tana zamowa kamar ita karan kanta ne ma abun gado. Wanda yanzu kuma kamar yadda na faɗi wancan satin, na ce ɗaya daga cikin munin bala'in 'yancin mata shine suna faɗa da gadon ne, wai suna ganin ya za a yi a ba mace rabi.
Eh, Rabi, eh.
Ashe kenan daga wa'innan maganganun za a gane da ba ta ma da rabi, ita ɗin karan kanta ma abun a gaje ta ne.
Da ba ta da rabi. Gadonta ake yi.
So kun ga kenan wannan dama ce. Kuma a addinan zamanin yanzu ɗin ma babu addinin da ta ba da rabin ma.
Babu. Sai musulunci zahiri.
Muƙaddara rabin ne damuwansu, to wanne ne ta ba da rabin ma? So kin ga kenan wanda zai zo shi ya koyar da kai ko ya faɗa da kai akan cewa an baka rabi an wulaƙanta ka, to shi ka tambaye shi, shi kuma an bashi shi bai samu ba ma.
Babu, ba wadda ta ba da rabi. Eh. Nawa ya samu? Bai samu ba ƙwarai.
So kun ga kenan at least mafi aƙalli dai akwai wannan ci gaban da ya nuna cewa yanzu dai mun samu mutuncin cewa auren ma tukuna sai da izinin ki. Da kamar yadda kike nunawa ai ba ma sai dole da izinin mutum ba, kawai ana yarjejeniya ne kawai tsakanin iyaye, za a ba da ke ne kawai ga wanda aka ga dama.
Zahiri. Aure kawai za a aurar da ita ne kawai tsakanin iyaye. Wanda aka ga dama.
Idan kika mutu kuma ke magajiyan kila ma ɗanki ne in baki ci sa'a ba, sadaki ma ba naka ba ne, haƙƙin wannan tabbas.
Kuma sadakin ma ba nata ba ne. Na wanda ya ba da ita ne shikenan.
To kun ga yanzu musulunci kuma ta dawo sadaki komin yawan shi naki ne, sai dai ke kika ga dama kika kyauta.
Nata ne.
So wannan duka yana nuna cewa kenan a zamanin mu na zamanin jahiliya duk abubuwan da yanzu ake ganin kaman tawaya ne aka yi wa mata, to da babu masu.
Babu.
Babu masu. Musuluncin dai da aka raina ita din ce ta kawo wa'annan. Kuma har yanzu abin da zai baki farin ciki ma, ni abin da yake burge ni, komin lagalagan musulma kowace irin, ko don ana karanta wannan tarihin ne ko kuma ma don yanayin da yanzu din ake gani, ni sai nake ga kamar mata musulmai da yawa ko baki da ilimin Arabiya, idan aka yi miki wa'annan maganganu na fahimci cewa da yawan mata sai suna nuna su yanzu da ya okay da yanda suke, da ya okay da yanda yanzu aka yi din, ba sa ganin kamar tawaya ne kamar yanda daɗin su ake nuna, ba sa ganin a matsayin tawaya ne, saboda in ma ana nufin da an miki kaza, maybe yanzu an tabbatar da shi.
Ah. Ƙwarai, ƙwarai.
To fai misali yanzu ai da yawan su maganan su da gado ne da zaman cikin aure.
Eh.
Wani daga cikin kalubalen da za su ce miki shine me yasa ke baki da yancin ki zauna ke kaɗai da miji shi ɗaya, sai dole shi yake da yancin ya ƙara wa 'yansu mata, kuma ke ko da ba da son ranki ba.
Sai ya ƙara wata matar.
Akwai wacce take cewa a cikin masu gwagwarmayan yancin mata, wai mafi aƙalli darajar mace ya kai a nemi izininta kafin a yi auren.
Dan Allah malama, Kafin a ƙara matan.
A ƙara mata?
Wai da ya kamata kenan musuluncin ya ce a nemi izininta.
Oh, Allah ake ci mu gyara.
Yawwa, a nemi izininta. Ai abun da ma a hankalce, a bar ma maganan musuluncin gaba ɗaya. A hankalce yanzu idan mace a doron ƙasar nan aka ce sai an nemi izininta, kenan za ta ba da izini?
A'a. Za ta bayar ba.
99% ba za ta ba da izinin ba.
Majority ba za su ba da izini ba.
So tun da ba za ta ba da izinin ba, dole kenan za a samu wannan bacin ran. Shi yasa su mata, za mu zo mu yi magana akan kishi nan da gaba, amma dai mata ya kamata su ɗin da za su yi accepting reality din. In za ki je ki zauna da wata, kin san daman kenan akwai watan kuma yanda ya soki yanzu nan haka ya so ta.
Yake so ta.
Idan ke ce kike zaune a cikin gidan, ya kamata ki yi wa kanki faɗa cewa dole yanda yanzu yake son ki, namiji Allah ya yi shi kaman polygamous ne.
Eh, haka.
Naturally namiji Allah ya yi shi polygamous.
Naturally.
Saboda haka namiji ba wai dole ke abun da kike hangowa ya sa shi zai yi auren ba. Ba lallai sex din ba ne da ke kila kika hanga ba. Ba lallai kuɗin da yanzu kika ga ya samu ba, don kisan mata muna da duka irin wannan. Da yayi gida ya ce zai koma, shi yana ganin kamar ya bunƙasa miki ne yanzu. To shi ma bari To ke kuma zaki ga sam in dai sai yayi gida kafin sai yayi don yayi gida sai ya karo miki mata, Allah ma ya kona gidan.
Sauƙi kuma ya kawo mata. Inna lillahi.
Mace za ta iya maka wannan fatan saboda tsabagen tsananin kishi. Kishin da yanzu ake yi, abin da nake so mu mata mu kula shine ba kishi ne irin na al'ada ba. Kishi ne wanda ake tunzura mu. Kamar tunzura mutum ake. Zaki ga wata ko zaki ji kamar ma bata da matsala, sai ki ji ana ce mata mai macaccen zuciya. Wai ana zuga ta ne wai don ita ta nuna ba matsala, ta haƙura. Don ba matsalan fa ba wai tana so ba ne. Amma kawai reality ne. Ko wani abun da a musulunci ko a hausance in abun nan reality ne zai faru, to ka yadda da shi ya fi maka sauƙi.
Yadda da ƙaddara.
Yawwa, akan kin yaddan saboda ba za ka iya canja kaddarar ba.
Ba za ka canja ba.
So ashe in ba za ka iya canjawa ba, ka lallaɓi kanka. Shi yasa da ke mace ita Allah ya yi ta da ƙawa da son abun duniya.
Eh, ƙyale-ƙyale.
Kyale-kyale. Yanzu su mazan lallaɓin su da za su yi shine su ba su abun ƙawa. Mace da yawa in za ka canja mata ɗaki, ka ba ta jari, ka yi wannan abun duniya ɗin nan dai.
In ka mata shi shikenan.
Ko ta yi niyyar ta bijire ɗin ko 'yan uwanka da 'yan uwanta duka za danne ta.
Za a danna.
Ba shine danna ƙirjin da wai Bahaushe yake faɗi ba?
Haka ne.
To kin ga kenan gaskiya abubuwan da ake tuhumar musulunci akai, irin na gado, irin na shaida, shi yasa daman nace bari mu ji a jahiliyan tukuna kafin musulunci, saboda yanzu idan za mu yi next topic ɗin mu, ya kamata mu yi menene kuma to musuluncin da ta zo ta na ɗaya tukuna, kamar yadda kika ce ana business Ya mace kafin musulunci.
Mace.
Abu na farko wanda a tarihin Sayyidina Umar yake cewa ba abun da idan ya tuna sai ya yi kuka, ya yi nadama na da ya kafin musulunci kamar wannan biznewa.
Wallahi ya yi nadama, Wannan bizne yarsa.
So kin ga kenan har a cikin wa'inda suka musulunta daga baya akwai wa'inda sun yi wannan abun kafin jahiliya, amma kuma da jahiliya ya wuce ya zama musu abun kamar ma nadama, tunda a wancan lokacin kamar ma fa ibada ne kai.
Yi wannan.
To yanzu kuma ya zama maka da ka gane.
Nadama.
To ma'ana muna so mu gane kafa din ko me ci gaba yake. Muna so mu ganar da mata cewa shi musulunci a wayen shi ya zo.
Kwarai. Addini ne na wayar da kan mutane ma.
Asali shi musulunci a waye yake kuma a wayen shi ya zo. So duk wani abun da yanzu zaka zo kai dungu da kwanan na cewa sai ka gyara shi, by the end of the day zai gyara ka ne.
Wayayye ne. Sosai.
So kai ne zaka zo ka samu wannan matsala.
Sosai.
Saboda haka ina ga kaman ko za mu dan fara shiga cikin matsayin mace kuma lokacin da musulunci ya zo. Ina ga kaman idan muka yi wannan zai ba mu kaman ko matashiya na idan Allah kai mu wani sati sai mu ɗaura akan me wane misalai aka yi na su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga matan shi zuwa sauran sahabbai, wa'inda gudunmuwa suka ba musulunci. So ina ga kamar zaki dan ba mu shimfiɗa akan da zuwan musulunci kuma yaya matsayin mace ya kasance a musulunci.
To da musulunci ya zo, musulunci ya martaba, ya daraja, ya ɗaukaka, ya 'yanta. Ba zan iya lissafo abubuwan da ya yi wa mace ba.
Tabbas.
Babu addinin da ya yi wa mace duk waɗannan abubuwan fiye da addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gwagwarmaya. Allah ya aiko shi da waɗannan abubuwa ɗin. Daga cikin abun da ya yi shine tukunna kashe matan. Allah ya kawo cewa annabi ya gaya mana cewa a daina kashe su. Allah ya halicce su ne domin su zo su bauta masa. To sai ya zamanto aka hana kashewa. In ka haife ta ba za ka kashe ta ba. Ba kashewa. Sai ka riƙe ta ka raya ta. Sai ya zamanto ita ɗin ma sai ake magana cewa idan annabi yana faɗa cewa in ka haifi 'ya'ya guda nawa, guda ɗaya, biyu, guda uku ko, in ka haife su ka tarbiyyantar da su suka zama mutanen kirki, kana da me Aljanna.
Aljanna, tabbas.
Kana da aljanna. Sai ya zama ha'a, wacce ake wulaƙanta, sai kuma aka zo aka ce mini ina da aljanna a dalilinta.
Yanzu kenan gudun samun ta ma za ka yi ka samu ta.
Yanzu zan fara neman ta kenan. Ɗaya kenan. Kaga za ka nemi a ce Allah ya baka 'ya'ya mata ka haife su.
Insha Allah, tabbas. Mm.
Wannan kenan. Bayan nan kuma sai aka zo aka ce to ita 'ya mace tana da gado kamar yadda ɗa namiji yake da gado.
Mm. Mm. Haƙo.
Allah da kansa ya raba gado, ya ba ta kasonta, ya ba wa kowa kason shi.
Mm.
Ita ma mace, kamar ma misali in aka duba cikin layin magadan ma, kamar matan sun fi yawa.
Kason shi. Mm. Sun fi yawa saboda su ne suka fi rauni ai.
Sun fi yawa.
Mm.
Kason su dai bai kai na namiji ba, amma sun fi mazan yawa a cikin wanda za su karɓi gado.
Mm. Mm.
To wannan ma wani ɗaukaka ne, tunda a baya an hana ta ita gadonta za a yi, yanzu kuma sai aka ce to ga nata.
Mm. Mm. Mm.
Mijinta ya rasu, ga kasonta, ɗanta ya rasu, ga kasonta, babanta ya rasu, ga kasonta, ƙaninta ya rasu ko wanta ya rasu, ga kasonta.
Haƙƙun wannan. Mm. Mm.
It depends on yanayin da yanayin ya zo shi.
Yanayin da ya faru. Mm. Mm.
Sannan sai aka zo aka ce kasuwa, yadda ɗa namiji zai yi kasuwa, ita ma za ta yi kasuwa.
Business. Mm. Da karatu. Mm.
Example za mu gani a wajen matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija.
Tabbas. Nana Khadija, tabbas.
Ita 'yar kasuwa ce, hanjakiyar 'yar kasuwa.
Mm.
Har annabin ma ya kasance sallallahu alaihi wasallam shi ya zama mata ma mutumin da yake tafiya ya je mata kasuwancinta.
Haƙƙun wannan. Mm. Mm. Mm.
To idan da a ce akwai cewa mace ba za ta yi kasuwa ko za ta mallaki dukiyan kanta ba, kenan annabin ba zai mata wannan hidiman da ya yi mata da dukiyar ta ba.
Mm. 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 Tabbas wannan.
Kenan an ba mace dama ta mallaki dukiya wadda za ta iya sarrafa shi, ta juya shi, ta yi duk abin da za ta yi da shi.
Haƙƙun. Mm.
So far as bai saba wa abin da musulunci ya tsara ba, tana da daman da za ta yi waɗannan abubuwan.
Mm. Musulunci ba. Mm. Haka.
Sannan sai aka zo aka ce mace za ta yi gado, za ta rayu, za ta yi kasuwa.
Mm. Mm.
Sai kuma aka zo aka bata
Mm.
tana da daman ta auri wanda ranta yake so,
Mm. Mm. Kuma sai da izininta.
sai da izininta, ba auren dole.
Mm. Mm.
Ba kamar yanzu da suke cewa wai musulunci ya ce auren dole, ana aurar da yara.
Haka dai.
No.
Mm.
Tana da daman ta auri wanda ranta yake so.
Mm.
Za ta kawo mijinta take so, kuma a ɗaura mata aure da wanda ranta yake so.
Mm. Mm.
Kamar misali wadda ta kawo ƙaran mahaifinta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana da zaɓi.
Mahaifinta, tana da zaɓi. Haƙƙo.
Amma dalilin da yasa ta kawo ƙara ba wai ta ƙi bin umarnin mahaifinta ba ne, a ita tana so ne Annabi ya fayyace cewa mata suna da right su auri wanda ransu yake so.
Right. Mm. Wannan haƙƙo. Mm.
Shikenan, kin ga nan mata buɗe mana ƙofa, muka gane cewa eh, ga direction ɗin inda aka dosa, ta auri wanda ranta yake so.
Mm. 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 Mm.
Bayan nan kuma idan za a aurar da ita, sadakinta halal ɗinta nata ne.
Mm. Nata ne. Mm.
Unlike abin da suke yi a baya, da zama da za a bata ma sadakinta ba ta san ma ya aka yi ba, ita dai kawai dole ta su must submit.
Mm. Mm. Bata san wa ya karɓi sadakin ba. Mm. Mm. Mm.
Sadakinta nata ne, duk wanda zai ci wannan ya ci mai haram.
Haram. Mm.
Kaga an bata dama, sadakinta nata ne.
Mm. Mm.
Sannan a tsakaninta da mijinta akwai hakkoki.
Mm. Mm.
Yana da hakki a kanta, tana da hakki a kansa.
Tana da haƙƙi a kan shi. Mm.
Kowa zai ba wa ɗan uwan shi abin da yake a kansa na hakki.
Mm. Mm.
An musulunci ya bata wannan daman.
Mm. Mm.
Sannan a ibadance ba a fifita shi a kanta ba. Inna akramakum indallahi atqakum.
Inda Allah atqakum. Mm.
Duka innamal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat.
Mm.
Duka har ƙarshen ayan yana nuna mana da mace da namiji da duk wanda ya zamanto shi musulmi ne ko mumini ne ko mai tsoron Allah ne ko mai ihsani ne ko dukka gaba ɗaya. Inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi a tsakaninku ko namiji ko mace shine wanne?
Mm. Wanda fi tsoron Allah sosai.
Wanda ya fi tsoron Allah. To kenan a nan ai musulunci ba ƙaramin ɗaukaka yayi wa mace ba.
Wajen ibada kan duk ɗaya ne. Mm. Mm.
Da ya bata kawai tsoron Allah shine, kuma Allah kaɗai san wanda ya fi tsoron shi.
Mm. Mm. Mm.
To ba za ka nuna cewa kai ka fita a wannan gurin ba.
Mm. Mm. Mm.
Aljannan nan kuma ba a ce ga aljannan namiji ga aljannan mace ba.
Ga na ta mace ba. Mm.
Ba a ce wannan wutan mata zalla ne za a zura a ciki ba namiji a ciki ba. So far as kai abin da ba daidai ba yayi warantin Allah ya hukunta ka, zai hukunta ka a cikin wannan abu.
Mm. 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 Mm.
Saboda haka musulunci zai zo sai nuna mace cewa ita tana da waɗannan damammaki.
Right. Mm. Mm.
Bayan nan kuma sai ya zo ya bata wani abu cewa idan kuma ta zo ta yi aure ta hayayyafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan hakki da wani ya tambaye shi, ya ce masa mamansa, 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 hakkin mahaifiya sau uku kafin ya kira hakkin mahaifi.
Mm. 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 Mahaifi. Mm.
To kenan ashe ita ɗin wani daraja aka bata na cewa tana da daraja wanda Allah ya bata shi, cewa sai an kira ta ɗaya, an kira ta biyu, an kira ta uku kafin a kira mahaifi ɗa namiji.
Daraja ne. Mm. Mahaifi. Haƙƙo. Mm.
Sannan 'ya'ya maza sai aka ce aljannan su kuma me?
Mm. Ƙarƙashin ƙafan mahaifiyarsu.
Mahaifiyarsu, su ma iyayensu mahaifiyarsu biyayya fiye da yadda za su yi wa mahaifinsu.
Mm. Mm.
Dukansu they have the same abu iyaye, amma na ita mahaifiya ita ɗawainiyar nata yana da yawa.
Yana da yawa.
Saboda me? Akwai abubuwa wanda take dukansu kowa inna sa'yakum la shatta, kowa da abun da yake yi, amma na ita za ta ɗauki ciki wata 9
Mm. Ya ƙware a kai. Tabbas. Ta shayar.
ta shayar, ko dai shekara 2 ko ƙasa da haka, ya danganta.
Mm. Mm.
Sannan ta yi mai ta ci gaba da tarbiyya.
Ta ci gaba. Mm. Mm.
Kuma ta ci gaba da tarbiyyar nan daga nan har iya inda za a ce mutumin nan ya kai wani minzalin da za ta kai, so far as tana raye ma tarbiyya bata kare tsakaninta da shi.
Ba ta Karewa, tabbas wannan.
So wayannan abubuwa ne wanda zamu ce lalle Musulunci ya yi wa mace, ya zuba mana gata wanda babu wani wanda zai zo ya ce mana yanzu zai bamu gata da Musulunci bai bamu shi ba.
Mace.
Sai dai kawai ya mai da mu baya, ya susutar da mu, ya lalatar da mu, ya ɓarɓantar da mu, ya mai da mu cikin jahiliyar baya. Shine kawai, amma dai Musulunci kan alhamdulillah ya mana gata.
Jahiliyan farko. To, Amin ya Allah, amin ya rabbil alamina.
Allah ya saka wa Manzo sallallahu alaihi wasallam.
To insha Allah dokta, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Mun ji yanda ta mana tsokaci akan matsayin mace tun jahiliyan farko da kuma lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allah a darasinmu na gaba za mu ƙara tattauna insha Allah, malama, tare kuma igen wani sati akan Darasinmu na gaba watakila da za mu tattauna akan yanzu kuma matsayin mace a zamaninmu na yanzu, idan za mu kwatanta shi da yanda da ya faru, ma'ana kenan bayan da Musulunci ya faru, da kuma yanda yanzu socially mata suke, me haƙƙinsu na yanzu, wa'anne matsaloli kuma muka samu musamman as compared to abubuwan da na faɗa na 'yancin matan nan, me yanzu ya taimaka wa ƙalubalantan tarbiyyar mu baki ɗaya a ciki.
Allah ya kai mu.
Insha Allah wannan shine wanda za mu yi Allah da sati mai zuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka yi daidai, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa a yi amfani da shi. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.